'Yan uwa musulmai na nesa da kusa, ina amfani da wannan dama na ganin cewa yau ita ce sallah ranar 10 ga watan Zulhajji. Ubangiji Allah Maɗaukin Sarki ya karɓa mana ayyukanmu, ya karɓa mana ibadunmu. Ina kira ga sauran al'umma a ko'ina ake, musamman ma a wannan jiha ta mu ta Filato, akan cewa mu daɗa godewa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ni'imta mu rayuwarmu ta kawo ga yau. Sannan kuma mu jajirce mu tsaya tsakani da Allah domin bin abin da Allah ya ce da manzonsa, saboda ganin cewa mu samu tsira gobe kiyama, mu gudu tare mu tsira tare. Wannan sako ina isar da shi ga al'ummar jihar Filato, wannan taro ina isar da shi ga al'ummar duniya baki ɗaya. Abu na biyu, ina kira ga iyaye da waɗanda ma suka haifan, wato matasa, akan cewa mu yi amfani da wannan dama wadda Allah ya bamu na ganin cewa mun ciyar da 'ya'yanmu tarbiyya na gari, sawa'un 'ya'ya maza ko 'ya'ya mata, na ganin cewa mun nuna musu ƙa'idoji da dokoki da nuna godiya ga Allah. Waɗannan kwanaki guda uku ayyamut tashrik ɗin nan, to a yi tashrikin, a yi musharaka wajen bautata wa Allah, ba wajen saba masa ba. A yi musharaka wajen kyautata dangantaka ga 'yan uwa da iyaye da waɗanda suke makwabta. Ya ku matasa, ana godewa Allah ne da bautata masa, ana nuna godiya ga Allah ne da kusanta gare shi. Don haka wadda ya san cewa iyayensa ko 'yan uwansa ko makwabtansa suna cikin wahala, to ya yi amfani da aljihunsa da dukiyar da Allah ya bashi don ya faranta musu rai, don ya daɗaɗa masu. Wannan shekarar Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya jarrabe mu, ko kuma ce ya jarrabe duniya, amma musamman mu nan Najeriya, yadda waɗanda suka ba da dukiyarsu domin za su je su sauke farali ko su jaddada aikin haji, Allah bai ba su dama ba. Daidai wannan gaba ina ba da haƙuri ga waɗanda ba su samu wannan zarafi ba, kuma ina ba su shawara akan cewa in dai Makkan nan ka taɓa zuwa, to ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi wani abu wadda yake kwatankwacin aikin Makkan. Ka ba da kuɗi 2,500,000 kuma sama da haka misali, to ka yi ƙoƙari ko da 500 ɗin da yake kai, to ka rarraba wa waɗanda suke mabukata. Ka bai wa mutum biyar 100,000 100, to za ka sami ladan kusan wanda ya je aikin haji na taɗawu'i ɗin, in dai ba sauke farali ba. Ko ma ka rabar da abin da ya kai 1/2 na abin da ka mallaka domin zuwa aikin hajin. Wannan al'amari ne wanda yake na magabata sun sha yin haka. Akwai wadda ya yi niyyar zuwa aikin haji ya iske cewa ga wani gida nan ba su da abin da za su ci, a sakamakon ya ga yarinya ta fito ta ɗau mucin kaza a juji, ya bi diddigi ya iske cewa ya suke cin muci. Yarinyar nan ta ce, "A'a, ku ne wannan nama yake haramun gare ku, amma mu halal ne gare mu, domin Allah ya ce wa man iḍṭurra min ghairi baghin wala adin." Idan wahala ta cimma mutum, haramun ma yana iya zamantowa halal gare shi. Don haka nan akwai kusancin irin waɗannan mutane da yawa a wannan ƙasa tamu, a garinku, a ƙauyenku. Don haka idan ka taimaka masu suka samu walwala, to babu shakka za ka samu lada fiye da ma aikin haji wadda yake taɗawu'i. Daidai wannan gabar gaskiya muna jinjina wa shi shugaban Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, domin ya yi abin da ya dace. Kuɗinsa na kujerar Makka ya rabar da waɗannan kuɗaɗe kuma ya ciyar da al'umma wato da wannan dukiya tasa. To ina kai wadda ƙila ma ka fi shi wadata, ka fi shi walwala, hajjin nan ba ma kai kaɗai za ka tafi ba, ka biya wa 'ya'ya, ka biya wa mata, ƙila ka ɗau nauyin mutane uku ko huɗu, biyar ko shida, kaga miliyoyin da suke tattare da kai. Wannan babu shakka ya nuna cewa inda za ka daure Ka yi koyi da irin wannan, babu shakka addu'o'i wanda za ka samu daga ɓangaren waɗanda ka taimaka ta wannan hanyar, babu shakka na yi imani Allah subhanahu wata'ala zai ciyar da kai abincin gidan aljanna, kuma zai fidda kai daga cikin kunci, zai baka abin da zaka nema wadda in ka je ɗakin ka baka roka, zai baka abin da zaka nema lokacin da ka zo Arfa kake addu'a, Allah ya bani kaza, Allah ya bani kaza. In lada ne zaka samu, in dukiya ce zaka samu bunkasanta, in lafiya ce Allah zai baka lafiya, in mulki ne Allah zai baka mulkin da kake buƙata. Hanyoyin samun alkhairi, samun saduwa da rahamar Ubangiji na da yawa, illa iyaka kawai abin da ke da wahala shine koyi da abin da magabata suka yi. Don haka nan fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha birrijali falahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Daga ƙarshe, akramakumullah, ko kana da kira ga al'ummar jihar Filato, musamman yanzu zaɓe muka dosa wajen ɓangaren abin da ya shafi siyasa?
To alhamdulillahi, harkar siyasa wadda muka fuskanta harka ce mai tsanani, kuma harka ce wadda take da tsarkakiya ƙwarai da gaske. Amma ni kiran da zan yi wa al'umma, duk yadda kake da zimmar cewa kana bukatan cin nasara a fagen daga, dole ka tanadi makamin yaƙin da za ka yi, wato makami wadda yake abokin abin da za ka yi yaki da shi. Idan har kana bukatan gwaninka ya kai gaci, in har kana bukatan wanda kake so ya samu nasara, to dole ya zamanto ka yi ƙuri'a, dole ka sa 'ya'yanka sun yi ƙuri'a wanda suka yi matsayin yi, dole matanka su yi, dole wanda kake gaya masu su yi, ya naku ya naku wanda suke jin magananka su yi. To wannan shine kana da makamin da za ka yi yaki da shi, ma'ana ka zaɓi wanda kake buƙata. Yanzu mu ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, tunda muryar mu ɗaya ce, idan aka ce ku zaɓi wane, shikenan, domin mu ba jam'iyya muke ba, mutum muke dubawa. A lokacin da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yake cewa ku zaɓe wane akan kujerar kaza, imma ta majalisar jiha, imma ta majalisar dokoki ta ƙasa, imma sanata, imma gwamna, to duk ɗan izala wanda yake da ƙuri'a a hannu can yake fuskanta. Kun kosan cewa yawanmu a Filato baya misaltuwa, kai ba ma a Filato kawai ba, a Najeriya baki ɗaya. Don haka muke kira ga al'umma, abin yaƙin mu ƙuri'ar mu, wanda bai yi ƙuri'a ba ya je ya yi ƙuri'a. Wannan ita ce za ta ba mu dama lokacin da aka zo tantancewa, gawa ne gawa ne, sai mu ce to wane ba da kai za mu yi ba, wane ya fi ka cancanta, shi za mu zaɓa. In ka ce, "To ai baya fati kaza, a fati kaza yake," mu ba ruwanmu da fati, kirkinsa muke dubawa. Mu ba ruwanmu da fati, addininsa muke dubawa. Mu ba ruwanmu da fati, amanarsa muke dubawa. Don haka nan wannan al'amari ne wadda yake in ma kiran da za mu yi, kiran da za mu yi lokaci bai yi ba da za mu ce jam'iyya kaza za mu yi, kowa ne kaza za mu zaɓa. Amma kiran da muke a yanzu, a dage a je a yi ƙuri'a, a riƙe ta a hannu, sannan ya zamanto kana da bakin magana. Amma in baka yi ƙuri'an nan ba, to wannan duk yadda kake son mutum, son ka da shi aikin banza ne, domin babu yadda za ka yi kai ka zaɓo shi. Duk ƙimarka kuma wajen faɗa a ji, idan har mutanenka ba su ma ɗa'a ba, ba su ma biyayya ba, yar ƙuri'arka ƙwaya ɗai ita ce kawai za ka je ka yi amfani da ita. Don haka nan ina kira ga al'umma, ina kira ga mutanen jihar Filato, ina kira ga mutanen Najeriya, ina kira ga sauran al'umma ga baki ɗaya wadda suke da zimmar Allah subhanahu wata'ala suke roƙo ya kai su lokacin da za su yi zaɓe ɗin nan, to su tanadi abubuwa guda biyu. Abu na farko, ƙuri'ar da za su jefa wajen zaɓe. Abu na biyu, ɗa'a wa shugabanninsu inda suka ce su yi nan su fuskanci nan, don kar ya zamanto muna ja in ja, muna sa in sa a lokacin zaɓe, kai ga naka, ni ga nawa, shi ga nasa can, mu tarwatsar da ƙuri'unmu inda ba za su yi amfani ba. Mu Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ba mu da wannan zimman, kuma ba mu da wannan halin. Muryar mu ɗai tsintsiya ne waɗanda take maɗaurinta guda. Me maɗaurin?
Shine hangen jagororinmu in sun ce mu zaɓi wani wani za mu zaɓa. Allah ya sa a dace.